Babban malaminmu Yesu, babban malaminmu.
Jama'a, ina wuninmu? Barkanmu da sake kasancewa cikin wannan lokaci saboda mu dubi darasinmu ta yau. Yau muna cikin kwana ta 37 a cikin azumi. To, a cikin bishara mu yau, dukanmu mun san wannan kalma alkawari. Alkawari kalma ce wanda muka san da ita, wanda muke yin amfani da ita. Da yake mu mutane, wani lokaci muka yi alkawari mu cika, wani lokaci kuma mu kasa cika. Yau a cikin bishara Yesu ya yi wa waɗanda suka gaskanta da shi alkawari. Alkawarin da Yesu ya yi ga waɗanda suka gaskata da shi cewa shi ne, waɗanda suka yi rayuwa tare da shi ba za su mutu ba. Me yake nufi da wannan ba za su mutu ba? Cewa in sun bi nufin Allah, sun aikata nufin Allah, sun juyo ga Allah, sun aikata daidai, ko sun mutu za su shiga aljanna. Kalman kenan. Saboda haka musamman ake kiran kowane ɗayanmu a cikin wannan lokaci na azumi, mu juya, mu bi inda muka bace, inda muka kauce wa Allah, inda muke saba wa Allah ta wurin zamanmu da rayuwanmu cikin jama'a. Mu tuba, mu sulhuntu ga Ubangiji, yadda alkawarin Yesu da ya yi mana zai sami cika, za ka sami iya ka sami shiga cikin alkawarin, ka kasance a ciki, ni ma in kasance a ciki. Muddin mun riƙe amana, mun bi nufinsa, mun bi gurbinsa da dacewa. Ubangijin Allah ya sa musamman wannan lokaci na azumi dukkanmu mu ga inda muke da kurakurai gaban 'yan uwanmu, gaban Ubangiji, mu tuba. Ubangijin Allah ya sa ma magana tasa, ya sa kuma wannan azumi da muke ciki, Allah ya sa dukkanmu mu gane mun bace, mu gane mu riƙa amana ga Ubangiji. Allah ya sa ma maganarsa albarka. Amin. Cikin sunan Uba, da na Ɗa, da na Ruhu Mai Tsarki.